نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka da muke ta bayani game da abubuwa guda biyar da malamai suka ce suna ɓata sallah. Mun yi bayani akan na farko, mun nuna shi a aikace, wato shine mutum ya zama sa'a ga liman ko kuma ya riga liman aiki, yana ɓata sallah. Sai dai mutum ya zama yana bin liman, idan liman ya yi sannan shi ya yi. Wannan mun kwatanta a lokaci na baya. Sannan kuma wato mun kwatanta na biyu, shine wato mutum ya zama cewa yana yin ruku'u, wato yana yin kabbaran harama a duke. Duk mutumin da ya kabbaran harama a duke bayi da sallah. Mun kwatanta shi ma a baya. A yau za mu kwatanta na uku insha Allahu. Abin da yake bata sallah shine karatun sallah a cikin zuci. Ba a karatun sallah a zuci. Abin da ake a zuciya shine niyya. Ba abin nan karatun sallah ana yin annutuku ne, wato ma'anan furuci, baki sai ya motsa. Shine aka samu abu guda biyu, aljaharu da kuma asirru. Asirru shine ana yin karatu baki yana motsawa amma ba a jin abin da mutum yake faɗa. Aljaharu kuma shine baki yana motsawa kuma ana jin abin da mutum yake faɗa. To karatun sallah wayannan guda biyun ne kawai, aljaharu da kuma asirru. Allah maɗaukaki yana faɗa a cikin suratul Ra'ad, yana cewa sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar. Allah yana jin abin da ka faɗa ka ƙudurce a zuciya, yana jin abin da ka faɗa harshenka ya motsa amma murya bata fito ba. Allah kuma yana jin abin da ka faɗa kuma murya ta fito. Don Allah yana jin wannan. A cikin suratul A'la aya ta 7, Allah na cewa innahu ya'lamul jahara wa ma yakhfa. Allah ya san abin da ka faɗa ka bayyana da abin da ka sassauta muryanka, wato baka mutane ba za su ji ka ba, suna ganin bakinka yana motsi ne kawai. To amma Allah shi yana ganewa abin da ka faɗa a zuci, Allah yana ganewa abin da bakinka ya motsa amma mutane ba sa ji, shi Allah yana ji. Abin da ka faɗa bakinka, baki yana motsawa kuma mutane suna ji, shi ma Allah yana sallah bakinta yana motsawa idan tana yin asirru, idan tana yin aljahru kuma bakin tana ɗaga murya amma ba da ƙarfi ba. Malami Ahalari na cewa wal mar'atu duna rajuli fil jahari. Ita mace in tana karatun sallan da ake bayyanawa, za ta buɗe muryarta yadda ita za ta ji karatunta ne, ba za ta ɗaga murya yadda mutane na nesa za su ji karatun ba. Malam Abdurrahman al-Ahadari ya yi bayani a cikin littafin Ahadari yadda ake sallah da sifa ne guda biyu, shine sirru ko jaharu. Allah ya kafa mana sallah wasu raka'o'in a yi su sirru, kamar azahar da la'asar da raka'a ta ƙarshe ta magariba da raka'a biyu na ƙarshe na isha'i. Allah ya sanya mana wata sallar ta zama Ana yin ta sirru ne, ana yin ta a jaharu ne, wato ana bayyana karatu kamar raka'a biyu ta farko ta sallar magariba, raka'a biyu ta farko ta sallar isha'i, raka'a biyu ta asubahi. Haka Allah ya tsara mana yadda za mu yi ibada, amma babu inda aka ce a yi karatun sallah a cikin zuciya. Mutum ya zamanto kawai ya rufe bakinsa yana tsaye kawai haka yana karatu a zuci. To malamai suka ce duk wanda ya wannan bayi da sallah. A inda ake samun sujudu ba'adi da kabli, ana yin sa ne akan wannan ai inda mutum ya kamata ya ɓoye murya sai ya bayyana muryarsa. A wajen malamin fiqh shine yayi ƙari, to sai yayi sujudul wato ba'adi. Inda mutum ya kamata ya bayyana murya sai ya ɓoye murya, wato ya karatun gashi bakinsa na motsi amma ba a jin abin da yake cewa, to a nan kuma ya yi ragi kenan, sai ya yi abin da ake cewa kabali. Malamai sun kawo shi a cikin babu sahawi, wato a cikin al'ahadari. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu shine karatun Alƙur'ani. Idan ka riƙe Alƙur'ani kana karantawa, shi ma da ɗan biyu ake masa, ko a ga bakin mutum yana motsi amma ba a jin karatun nashi, ko a ga mutum yana bayyana karatun ana ji baki na motsi. Annabi Muhammad sallallahu wasallama ya kwadatar da mu akan idan kana karatun Alkur'ani a cikin jama'a, to kar ka ɗaga murya, domin kai ma kana yi, wani ma yana yi, kada karatun wani ya dinga shiga cikin karatun wani. Amma mutumin da ya ɗauki Alkur'ani ya yi haka misali, to wannan ba karatu ya yi ba, me ya yi? Kallon takarda. Ya yi kallon takarda ne kawai. Abu na uku shine zikiri ko tasbihi. Duk mutumin da yake zikiri, shi ma baya yin sa a zuci, shi ma yana yin sa ne ko sirru ko jaharu. Yanzu misalin tasbihi, za ka yi haka, ai baki yana motsi, to wannan shine sirru. Idan na yi haka, subhanallah, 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 wannan shine jaharu, baki na motsi kuma ana jin abin da nake faɗa. Jama'a sai a kiyaye. Abu na huɗu na ƙarshe wato shine addu'a. Allah na gaya mana cikin Alƙur'ani a cikin suratul Isra'i, ya ce qul du'ullaha aw du'ur rahmana ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Sai yake cewa wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. Allah sai ce idan kana yin addu'a, wato kar ka yi sirru kawai, baki na motsi ba a ɗan jin abin da kake faɗa. Kar kuma ka ɗaga murya. Idan kai kaɗai kana zaune kana addu'a, to addu'an ta fi maka daɗi kai kanka ka dinga ɗan fitar da ita kaɗan kaɗan. Allahumma gafirli warhamni wahdini wa'afini wajburni warfani. Ai ka fi jin daɗin addu'a kan haka, akan ka yi ta haka. Eh? Idan kai kaɗai ne misali, to kada kuma cikin jama'a kuma kana addu'a kowa na jinka, Allahumma gafirli warzuqni wa'afini, kowa na jinka. To ba a yin wannan. Idan kana cikin jama'a to ka ɓoye addu'arka, amma idan kai kaɗai ne to ka dinga ɗan kamar karatun mata, kunnen kana jin abin da kake faɗa. To wannan abubuwa guda huɗu haka suke. Mun ji cewa idan a sallah ne ga yanda ake yi, idan A wajen karatun Alkur'ani ne ga yanda ake yi, a wajen zikiri ga yanda ake yi, a wajen addu'a ga yanda ake yi. To insha Allahu yanzu za mu yi shi aikace, yan uwa za su kwatanta mana shi aikace kamar da suka saba, domin yan uwa masu bibiyar mu da kallon mu wato su fahimci abubuwan da ake yi. Da muna fatan Allah sa sako ya isar, Allah kuma ya mu ikon gyara ibadar mu, Allah ya sa mu yi abin da ya kamata. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kowa bakinsa na motsi, su ma suna karanta Fatiha yanda limai yake karanta Fatiha. Na'am. To za su je ruku ku gani. Sallam ya ce idan mutum yana cikin jama'a to kada ya ɗaga murya don wasu ma suna da zarafin da za su yi. To yanzu mu ɗauka shi kaɗai ne, gashi yana karatun Ƙur'ani. Na'am.
بسم الله الرحمن
Ko aya ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون.
To alhamdulillah. To kun ga ya karanta Ƙur'ani a bayyane, yana ji, wasu ma suna ji. To kun ga yanzu kuma muna so ya karanta mana Ƙur'ani, wato muƙaddara ba shi kaɗai ba ne, a yana karatunsa bai ɗauki hankalin kowa ba, zai karatu a asirce, shi bakinsa na motsi amma shi kaɗai yake jin abin da yake karantawa. Na'am. To jama'a kun lura da wannan ko? Gashi yana karatun Ƙur'ani, bakinsa yana motsi amma babu wanda yake ji. To alhamdulillahi, wannan shine abu na biyu. To za mu tafi kuma akan abu na uku a insha Allahu. A ya isa haka. Yanda idan mutum yana zikiri, mu ɗauka zikiri na bayan sallah, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. To ya ake yi? Ana yin zikiri, a malamai sun ce shi ma ba a yin sa a zuci, ana yin sa ne baki yana motsi, ko jaharu ko sirru. To shi ga abin da aka sani daman sirru ake yi. To saboda haka zai kwatanta mana mu gani, zai yi tasbihi na subhanallah 33 insha Allah sai mu tsaya a nan. Na'am. To gashi kamar da kuke gani yana girga tasbihi, kuna ganin bakinsa yana motsi. To wannan shine annuduku, wato shine ma'anan furuci, asirru ko aljahru. Na'am. To wannan shine abin da ya kamata a lura da shi. To alhamdulillahi, jazakallahu khair, Allah ya samu dace. Yanzu abin da ya rage shine a addu'a. Za ku yi addu'a gaba ɗayanku, kowa na addu'a. Za mu ga yadda bakinsa yake motsi idan yana addu'a. Da farko ana son mutum yana addu'a idan shi kaɗai ne zai dinga ɗan fitar da addu'a ɗin kamar da wannan aya ta yi umarni a kai, yana ɗan fitarwa, shi ma yana ɗan jin abin da yake faɗa ɗin, yana ƙara masa nishaɗi da kuma nutsuwa wajen yin wannan. Amma idan yana cikin jama'a zai yi tuna a sirce. Na'am, saboda haka bari mu yi na farko, ɗauka cewa yana addu'a na mutum shi kaɗai. Ya samu wani abu roƙi Allah, ko Allahumma rabbana atina fid dunya Ko wata buƙata daban sai a yi ta insha Allahu. Na'am.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة النار.
To kun gani ko? Gashi nan suna addu'a, kowa yana ɗan furta addu'a tana ɗan fitowa.
ربنا بعد هب لنا
To ana so idan mutum shi kaɗai ne yake addu'a, to ya zamanto yana yin haka.
لا تزغ
Kun ji ko? To alhamdulillah. To sai na ƙarshe shine yin addu'a ɗauka a cikin jama'a kake, ana son ka ɓoye sirrinka ga mutane, don yanzu wani ko Allah za ka roƙa to zai bakin ciki, zai bakin ciki. Ka ɗaga hannu ka ce, ya Ubangiji, ina roƙonka Allah ya sa garin nan fi kowa imani, Allah ya sa garin nan fi kowa arziki, Allah ya sa garin nan fi kowa sa'a, Allah ya sa an fi kowa zaman lafiya, Allah ya sa an fi kowa. To wani abin ba zai masa daɗi ba. To yasa addu'a ake ɓoyewa. Yanzu misalin za su yi addu'a tsakaninsu da Allah, shi kaɗai yake jin me suke faɗa. To shi ake addu'a a cikin sirri. To saboda haka mai kyamara zai haska su suna addu'a wato a cikin sirri. Na'am. Kun ga kowa yana roƙon Allah, mu dai muna ganin bakinsa yana motsawa, amma ba mu san me yake roƙa ba. To alhamdulillahi, wannan shine cikon darasinmu na huɗu akan abin da ya shafi abin da malamai suka ce ba a yin karatun sallah ko zikiri ko karatun ƙur'ani ko addu'a a zuci. Abin da ake a zuciya kawai shine niyya. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara fahimtar da mu addinin mu, ya ba mu ikon kiyayewa da abin da zai inganta mana ibada.
آمين.
To Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya saka ma kowa da alkhairi. Allah maɗaukaki ya samu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.